Kwanakin baya da anka ce za a kawo muna hari ƙasarmu Nijar don mun biɗi incin kanmu, Mali da Burkina su sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba. Wanda ya ce zai kama Nijar hari, to ya tabbata da ya ce zai kama Mali da Burkina hari ne. Wannan abin mun ga ranar shi, don shi ya sa wasu mutane da ke katsayar gwai abin sai ya ba su tunani, sun ka san harakan nan ba ta wasa ba ce. Mu da kanmu mun san mu da kanmu ba kanwar lasa ba ce, amma wannan ƙarfin gwiwa da ƙasa gwiwan nan sun ka ba mu, sai ya ƙara ba mu ƙarfi mun ka tunkari wannan barazanar kawo hari. Kuma al'ummar Nijar ta tashi ta yi tsayin daka, tsayin turmi, ta ce ba ta yarda ba da a kama ƙasar ta hari. Al'ummar arewacin Najeriya, arewacin Benin, har da su da a cikin Benin da Najeriya, shugabanninsu da a cikin wannan shirin yaƙin, al'ummarsu sun ka ce to sai dai su bi bisa gawarsu kan su iso ga ƙasar Nijar. Wannan abin ba abin da ya kamata ba mu mance ba ne. In an yi ma mutum alheri, bai kamata ba ya mance da alherin da an kai shi. Shi yasa ko ɗan Mali wani saɓani ya shiga, tunda shi gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya samun saɓani. To ko wani saɓani zai shiga, ɗan Nijar shi ya kamata ya darne zuciyar shi, ya ɗauki ɗan Mali ya tambaye shi gafara, tunda abin da Mali ta yi muna sai da Allah ya saka mata da alheri. Shi ne muke fata. Allah ya sa ku yi zaman lafiya cikin kwanciyar hankali tare da 'yan ƙasar Mali. Ku san da 'yan ƙasar Mali ba su bar wurin ku rena su ba. Sun kama muna, kuma sun kama muna fita da ba ku tsammani. Yau muna tsaye, Allah ya sa muna tsaye, amma Mali ta yi ƙoƙari mu tsaya bisa ƙafafunmu, mu tunkari nasaru masu son su gurɓace mana ƙasa, don mun ce incin ƙasarmu muke so. Ba mu yarda ba, abin da an ka yi ya wuce, ya wuce. Abin da mun ka sa gaba, alheri da wadata zuwa ga 'yan ƙasar Nijar. Kuma shi ne wannan, babu ja da baya. Barazana ba ta sa mu ja da baya. Wani idon ruruji bai sa mu ja da baya. Wani furjin Musa bai sa mu ja da baya. Abu ne da mun sa zuciyarmu ne, Allah yana gani, zuciya guda muke gani shi. Allah ke muna shaida. Allah ya sa mu ci nasara duk inda muke, cikin ƙasa ne ko ƙasar waje ne, Allah ya sa mu ci nasara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muku matuƙar godiya wannan taro da kuka yi, musamman ma da sarakanmu a zamne da malamanmu da mambobin gwamnati, da sunan shugaban ƙasa General Tchiani ya tambaya in isar muku da gaisuwar shi. Kuma muna matuƙar godiya addu'o'i da aka yi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana yau wata ɗaya na bin ɗaya, 12, kuma muna fatan Allah kai mu gobe lafiya, ya sa ƙasarmu ta zamna lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Gwamnan jiha General Asman ya ce kokuwa ba ta ƙare ba. Wanda suke biye da mu sau da ƙafa ba su bari ba. Abin da ya mana tsakani da su, wannan addu'o'i da kuke yi dare da rana. Mu musulmi ne, ƙasarmu ƙasar musulmi ce. Kuma a ci gaba da addu'a, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Sai in ƙara godiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وعليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.